Akwai wanda ya taɓa min wani tambaya. Tambaya ne wanda ya shafi shika na aure. Duk yanda ya suranta min tambayan, shika uku ne. Na gama fahimtar tambayar, da ce masa, to wannan bayanin dai da kai, shika uku ya tabbata. Ya ce, a akar makallahu, akwai bayanin da ban ƙara ma ba. Na ce, to ina jin ka. Wato ka gane? Na ce eh. Bayan shika biyun, to da na zo zan yi shika na uku, na yi a fushi ne. Lokacin fushi nake yi. To shi ne na ce bari tambaya, ka san an ce shika a fushi. Na ce an ce shika a fushi ya yiwu ba? Sai ce a'a akar makallahu. To ni na fahimta, akar makallahu. Yanzu fata wanda kake ban nawa ne maza ba ne? Ce malikiya. To akar kallahu, ba wata maza ba da ta yi sako-sako ta ba da cewa za a iya koma idan dai duk bayan kwana 3 zai tafiyan da ya kai ƙasar. To sai misali daga nan Bauchi za ka je Kano, kuma kana zuwa kwana 3 za ka yi. To kaga kwana uku nan ka ƙasar kake da shi. Idan ka je ka wannan kwanaki uku, kana zuwa ka yi kwana 3, kai ƙasar ka dawo. In shekara 4 ma za ka yi, da ka yi ta yin ƙasar. An fahimce ni?
Na.
Tunda kullum da kai tafiyan da ya kai na ƙasar, sai kai sallan ƙasar. Amma mutum wai ya je ya kama wajen zama ya zauna, shi ya zama ɗan gari, bai taɓa yin ƙasarin boko ba, amma zai yi ƙasarin sallah. Ba zai taɓa cewa yau lakcar nan bari mata ƙasaru. Shine farkon zuwa aji a wannan da za a zauna da shi za a yi komai, amma in an zo sallah ne kawai sai ya jefa ƙasar ya tafi. Wannan abin akwai ban mamaki. Yana daga cikin abin da Allah ya jarabci al'umma ma wannan zamanin shine neman sauƙi ko yaya. Sauƙin nan ta yi daidai da addinin musulunci? Oho. Sauƙin nan zan sha in na aikata? Oho. Akwai wanda ya taɓa min wani tambaya. Tambaya ne wanda ya shafi shika na aure. Duk yadda ya suranta min tambayan, shika uku ne. Na gama fahimtar tambayar, da ce masa, to wannan bayanin dai da kai, shika uku ya tabbata. Ya ce a akar makallahu, akwai bayanin da ban ƙara ma ba. Na ce to ina jin ka. Wato ka gane? Na ce eh. Bayan shika biyun, to da na zo zan yi shika na uku, na yi a fushi ne. Lokacin fushi nake yi. To shi ne na ce bari tambaya, ka san an ce shika a fushi. Na ce an ce shika a fushi ya yiwu ba? Sai ce a'a akar makallahu. To ni na fahimta, akar makallahu. Yanzu fata wanda kake ban nawa ne maza ba ne? Ce malikiya. To akar kallahu, ba wata maza ba da ta yi sako-sako ta ba da cewa za a iya koma. Na ce to ban sani ba gaskiya. Ya ce amma akar makallahu, a dai sake mun bincike, tunda shikan ƙarshen a fushi ne. Sai ce to Allah ya so masa tambaya. Sauran shikan ya aka yi? Ranan aure ne yana murna ya tsaya akan mota ya ihu ya ce ya sake ta. Ai ba a taɓa shika ba sai a fushi. Ko ba haka ba? Wai sai ka ga wai shedan in ya tashi ba da dalilin ga dalilin ma na wawaye ne ma. Ya za ka ce wai kai shika a fushi? To dama na yi ana dariya ne. Duk wanda ya saki matansa bai yi shikan da jin daɗi ba. To amma saboda mutane suna neman dole wai ka halatta musu, shi bai damu ba ko ƙarya ne ko dai ya rataya maka. To ba haka ba ne bai. Ai ba malami ko ya ga ma banza ka bi banzan, kai da shi kun zama banza. Ba shi kadai ba ne. Shi yasa mutane su taka tsantsan, addini kada ya zama abin wasa. Saka abu ɗaya ne shine mutum ba zai je makaranta yayi wata 3 yana ta ƙasar ba. Da an tashi aka maka ai akwai hadisin filin yaƙi an yi kwana 20 da kaza, to ka je yaƙin mana kai ma. Ai maganar ne. Saka abin da malamai suka tsaya, musamman mu mazhabin mu na Imam Malik ibn Anas, duk tafiyan da ya zama ai kwana 4 to ƙasar ya ƙare. Ƙasar iya da kan hanya in kai ya ishe ka, kana isa kuma ka tsaya kai ta salloli daidai yadda kowa yake. Haka garin da ka je ka akwai iyalanka, wannan garin ba ƙasar za ka yi ba. Amma yanda kai tafiyan da ba za ka yi kwana 4 ba, to za ka yi ƙasar. Ko da a ce daga wannan garin, misali yanzu ka tashi ka tafi Abuja, ka yi kwana 3, ka yi ta ƙasar. Daga Abuja ka sake tafiya Lokoja, ya kai ƙasar, kai ma kai ƙasar. Daga Lokoja ka sake dawowa ka je Enugu, ya kai ƙasar, da ka yi ta ƙasar. Amma in garin da ka sauka za ka yi kwana 4, to ba za ka yi ƙasar ba. Amma abin da ban mamaki, za ka ga a nan NYSC da muka tafi, abin da ban mamaki, za ka ga wani kwana 19 nan da aka yi, safa ma yake, safan ma shafa yake mata. Kuma a safan nan da ya shafa zai tsaya raka biyu wuce tafi. Amma idan za a fita irin wannan tsalle-tsalle da guje-gujen, tun da asuba zai je layin wanka, wallahi tun ƙarfe 4 yana layin wanka. Sai dai yana so yayi wanka domin za a fita guje-guje, kuma an yi guje-guje da yan uwa, baya son shi ya zama ba shi yafi kowa nit nit ba. Zai tsaya ya yi minti 20 wannan layin wanka. Tukun yayi wankan ya zo ya sa kaya ya feffesa turare. Amma idan ya je fara guje-gujen lokacin sallah yayi, to sai ya zo a tsaye kawai zai ibi ruwa ya kaɗa hannunsa, ya kaɗa fuskarsa, sai ya kaɗa sos ɗinsa, sai ya ce Allah Allahu akbar, raka'a biyun nan ya gama. In na magariba ne, in azhar la'asar ne, shi duka yayi, shikenan.
To saka muna da sakaci da sallah. Manzo Allah ya ga mana cewa dai mafi girman ibada da za a tambaye mutum akan sa shine sallah. Kuma idan ba ta yi kyau ba, da yawa sauran ibadun ma ka yi haƙuri tukunna kada a fara maganar su. Saka ni abin da na fahimta, ko da a ce akwai sauƙi sauƙi, ni ina tsoron abin da zai samu ibada na, kawai zan yi dan na wuce, tunda sauƙin ba dole ba ne. Allah ya ba mu nasara.
Amin.